إذا كنت في نعمة فارعها.
والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. كتاب بغية كل مسلم من صحيح مسلم، mawallafin الشيخ wannan wa yake da suna ne, Muhammad bin Abdullahi ko? Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi da rahma. Mun tsaya ne a babin karahatul kaza'i. Karahatul kaza'i shine babin da za mu tashi akai. Alkaza shine abin nan, me ake cewa, pon ko pon ko me ake cewa, mutum ya haske gashin kanshi sai ya bar wasu a gaba, kun gane ko? Ko ya sa wani abu haka gashin amma gefen a haske yake, a kub ko? To wannan shine hana wannan, shine wannan babin da za mu karanta yau. Manzo Allah ya hana mutum ya aske kanshi ya bar wani daga cikin ɓangaren kan wani gashi, ko na yara ne. Da lokacin da muna kanana haka iyaye suke yi lokacin kamar a haske kan mutum sai a bar wani toliya ake ce ko? To toliya sai a bar shi nan da nan. Ina ga irin wayannan yanzu babu ko akwai? Yawwa, akwai kauye akwai, amma birane babu. Da birane ma haka ke yi, ko a bar haka wani abu kuma a tsakiya, ko a bari a bar wasu haka a saye haka a kai. Wannan duka addinin musulunci ya hana, ku gane ko? In za a haska ma ɗanka kai, a haska mishi gaba ɗaya, ko a bar kan kar a haske ka, a bar shi haka. Karka kuskura. Yawanci masu babin yanzu ko ba a faɗa musu ba, in yara sun je haske za ka ga za su ɗan bar musu a gaba haka, ka sa su je su haska, ku gane ko? Ba an faɗa mishi ya bari ya bari ba ne. Duk lokacin da ka ga yaron ka haka, ka sa ya koma ya sake gyara. Wannan al'adan kafirai ne, ba na musulmi ba ne wannan, ku gane ko? Bai kamata a ga yaran musulmi suna waɗannan abubuwa ba. Hadisi an karbo daga Umar bin Nafi an abihi an ibn Umara, haka ne? Haka ne? An abihi an ibn Umara anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha anil kaza'i. Qala qultu li Nafi'in wama al kaza'u? Qala yahliku ba'd ra'si as-sabi wa yatruku ba'daha. Na'am. An karbo daga Umar dan Nafi. Gane ko? Umar dan Nafi, Nafi dan gidan Nafi maula ne na Abdullahi bin Umar. Ku gane ko? Shi Nafi maulan Abdullahi bin Umar ne, ake masa lakabi da Abu Abdullahi. Ku gane ko? Babban malami ne Nafi, alimin Madina. Asalinsa bawan shi Abdullahi bin Umar ne, ya yanta shi, ya zama yantaccen bawa, sai ya zama kamar almajirin shi Ibn Umar, almajirin shi ne wanda malamin Imam Malik ne shi kuma. Ana ce duk hadisin da ya fi kowane irin hadisi ingantaccen silsila shine an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar. Hadisin da an karbo daga Malik, an karbo daga Nafi, an karbo daga Abdullahi bin Umar. Wannan silsilan ya fi kowane irin silsila inganci. An Nafi'in an Malikin an Nafi'in an Ibn Umar. To shi Malik, Nafi malamin sa ne. Ana yi masa lakabi da alimin Madina. Kun gane ko? Babban malamin Madina haka ake kiran shi. Allah ya kara masa yadda. Shi Nafi, maluma sun yi saɓani akan sunan mahaifinsa. Wane ne sunan mahaifinsa? Wasu suka ce sunan mahaifinsa Hurmuz ne. Kun gane ko? Amma abin da ya shahara da shi Maula bin Umar, Maula dan Abdullahi bin Umar. Ba wanda ya san hakikanin sunan mahaifinsa. Wasu suka ce sunan mahaifinsa Kadish ne, Nafi bin Kadish. Wasu suka ce Nafi bin Hurmuz. Amma duk da haka dai abin da ya shahara shine Maula bin Umar. Gane ko? Da wannan aka san shi. Dan gida Abdullahi bin Umar ya kare. Wato Nafi ya karbo daga Abdullahi bin Umar ne, Allah ya kara masa yadda. Ku gane ko?
Shi Abdullahi bin Umar a ya shi babban malami ne shi ma, ɗan gidan Abdullahi bin Umar, ɗan gidan Umar dan Khattab. Ku gane ko? Akwai Abdullahi guda huɗu da suka yi shahara wurin malanta, manya-manyan malamai waɗanda ake kiransu al'abadalatul arba'a. Abdullahi guda huɗu su ne Abdullahi bin Amr bin Ibn al-As, bayan shi Abdullahi bin Umar, bayan shi Abdullahi bin Abbas, bayan shi A?
Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair.
Abdullahi bin Zubair. Abdullahi bin Zubair. Na'am, Ibn Mas'ud ai shi dattijo ne, baya cikin su. Kun gane ko? Waɗannan duka yaran sahabbai ne. Duka babanninsu su ma sahabbai ne. Kaga wannan dan gidan Umar, wancan dan Amr ibn al-As, wancan kuma dan gidan
Abbas.
Abbas, wancan dan gidan Az-Zubair ibn al-Awwam.
Zubair.
Kun gane ko? To ɗaya daga cikin su ne Abdullahi bin Umar. Allah ya kara masa yadda. Abdullahi bin Umar, lokacin da aka aiko da manzon Allah yana da shekara 10, wasu suka ce haka. Gane ko? Ko wasu suka ce a bayan aiko da manzon Allah ba yana shekara 10 ba, kafin hijira da shekara 10 aka haife shi. Gane? Ma'anan shi ne? Ma'anan shi shine bayan nubuwa da shekara 3 aka haife shi. Lokacin da manzon Allah ya hijira ya zo Madina yana da shekara nawa? Na'am? Kafin hijira da shekara 10 aka haife shi. Lokacin da manzon Allah ya hijira yana shekara nawa?
3.
Yana shekara 10 kenan. Kafin hijira da shekara 10 aka haife shi. Da aka hijira da shekara nawa? Yana shekara 10. Ku gane ko? Lokacin da aka yi hijira yana da shekara 10. Shi ya sa ma ai lokacin da aka yi yaƙin Badar, da ya zo zai shiga yaƙin, manzo Allah ya dakatar da shi. Ku gane ko? Ya ce a shekarunka ba su kai. Sai da aka zo yaƙin Uhud, lokacin manzo Allah ya ba shi izini ya shiga cikin yaƙin. Tunda lokacin da aka yi yaƙin Badar ai bayan hijira da kusan shekara 2 aka yi yaƙin Badar ko? To lokacin da aka yi yaƙin Badar da shekara 12, wasu da shekara 13. Gane ko? Wasu suna alakanta shi lokacin ya kai shekara 14. Gane ko? Ala ayyi hali, lokacin shekarun shi ba su kai shekaran da za a ba shi lasisin ya fita ya yaki ba. Gane ko? To, ina ga waɗanda suke kare hakkin yara kanana. Ai yara kanana musulunci ya tsare musu hakki. Gane ko? Babu wani musulunci da zai yi amfani da yara kanana ya tozartar da su in ba zai daraja su ba. Kun gane ko? To Abdullahi bin Umara shi an haife shi kafin hijira shekara 10, kuma bayan aka yi ya rasu da hijira tana da shekara 60 da kusan 4. Kun gane ba? Shekara 64 bayan hijira ya rasu. Eh, na'am. Ko kuma shekara 73. Bayan hijira da shekara 73 ya rasu. Ashe ya yi tsawon rayuwa a duniya. Kusan shekaran shi 83 kafin ya rasu kenan. Kun gane ko? Abdullahi dan Umar, yani, ya fi kowa yi wa manzan Allah, yin kwaikwayo da manzan Allah. Ba wanda yake son kwaikwayo da manzan Allah kamar Abdullahi bin Umar. Duk abin da manzan Allah ya yana son yi wannan. Zaman manzan Allah, tafiye shi, komi yana son ya yi kwaikwayo da manzan Allah. Akwai wata rana ana zuwa aikin hajji, yana kan rakuminsa, aka ga kawai ya sunkuya haka, har ya kai wani manzili kafin ya daga kansa. Aka tambaye shi, ya buga Umar, me yake faruwa ne yadda ka sunkuya kanka? Yace, ai wannan wurin akwai wani ice lokacin da muka fita da manzon Allah, lokacin da aka yi Hajjatul Wada, manzon Allah ya sunkuyar da kanshi haka saboda waɗannan itace ne a wurin, amma yanzu an sara itacen a wurin, babu itacen. To saboda na ga manzon Allah ya sunkuyar da kanshi a nan, shi yasa ni ma ina son yi kwaikwayo da manzon Allah a wannan janibin. Ku gane ko? Yana da ‘ya'ya kusan guda uku sanannu. Akwai wanda ake kiran shi Salim, Ɗan gidan Abdullahi dan Umar, akwai Bilal, akwai Abdullahi. Ku gane ko? To shi Abdullahi bin Umar yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sira da amincin Allah sabbata gare shi, nawa naha alkaza anil kaza'i, ya hana alkaza. Sai kultu nace, shi Nafi nake cewa, kultu li Nafi, shi Umar yake cewa na fadawa, ya tambaye baban shi, shi Umar yake tambayan baban shi. Kun gane ko? Nafi almajin Abdullahi dan Umar yake wa mal kaza, menene ake kiran kaza? Yace yahliku ba'd ra's sabiyi, a haske kan yaro wani ɓangare, wa yatruku ba'daha, mutum ya bar sashi, a je a yi mai babin amma gaban a dan bari. Kun gane ko? Wannan shine abin da ake kira, ko shi toliyan duka sun shiga ciki. Wannan duka a cikin addinin Musulunci baya halatta mutum ya yi wa 'ya'yansa ko ya yi wa kansa. Kaga in dai iwa yaya haramun ne, manyan mutane min babu aula kenan. Ku gane ko? Saboda wannan sai mutane su yi hattara. Wannan abubuwa ne da mutane ba su damu ba. Wallahi damu malaminmu, in dai aka je aka yi maka babin an dan bari wani abu a gaba, to bulalan da za ka sha sai ka faɗi gaskiya. Ku gane ko? Amma yanzu za ka samu mutum musulmi shi da kanshi zai ɗauki 'ya'yan shi ya kai wurin babin a yi masa irin wannan haske. Baicin addinin Musulunci ya hana wannan abu. Allah ya tsare mu. Hukumul wasila wal mustawsila, hukuncin in attaching da kuma ɗaure shi. Kusa attaching me shi? Na? Eh, na kara gashi da mata. Eh, mace, hukuncin mace da take ake kara mata gashin da kuma wanda take ɗorawa, a na zare ne ko na gashi ne ko na mene, duka sun shiga ciki. Ko a cuci mata, a cuci mata ma akwai wani kaman shi ma an kawo kaman gashi. Wallahi shi da wannan duka ba bambanci. Wai mata suke cewa wai wannan ba daurawa aka yi ba, sa shi aka yi. Mene bambanci? Za ka samu zare ne, abin nan me yake da suna, wani abu kaman gashi ne an ɗauka an sa sai ya zube a bayansu. To kula ne wasu ake kisawa. Wannan duka ya shiga ciki, duka cikin addinin Musulunci haramun. Kun gane ko? Eh, mace ta sa wani alama da yake nunawa wannan ba gashinta ba ne amma kare aka yi, ba daidai ba ne a cikin addinin Musulunci. Kun gane ko? An Aisha ta, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yadda, annamra'atan min al-ansari, wata mata cikin matan Madina, zawwajat ibnatan laha, ta aurar da yatta, ta ɗauki yatta ta bawa miji. Na'am. Fashtakat, wannan yar sai ta yi rashin lafiya. Fatasaqata sha'ruha, sanadiyar rashin lafiyanta nan gashin kanta gaba ɗaya ya zube. Ai daman idan mace ta yi rashin lafiya sai ka ga gashin kai da ya sinke, ko ba haka ba? Haka yakan iya faruwa, sai gashin kan nata ya sinke. Fa'atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta zo wurin manzon Allah wannan matan. Fakalat, tace, inna zawjaha yuridu ma yuriduha, ko ta zo wurin manzon Allah tana tambayar izini, wai mijinta yana son ta kara gashi. Kun gane ko? A ja sa mata wani abu a madadin gashin da ya sinke. Wasu matan gashin su kamar namiji, ko ba gaba? Eh, amma za su ɗauki wannan abin su sa ya nuna kamar gashin su. A addinin Musulunci ya hana wannan. Kun gane ko? Afa asilu sha'raha yuridu, afa asilu sha'raha, shin zan riska wannan gashin a je a ɗaura mun gashin da ba nawa ba? Fakala Rasulullah sallallahu, manzon Allah ya ce, lu'ina alwasilatu, ai waɗanda suke riskan gashi a kai da waɗanda ma ake riska musu, mai ɗauran da wanda aka ɗaura, duka Allah ya sine musu albarka. Ku gane ko? Saboda wannan A mace ta yi hattara, wannan abun ba daidai ba ne ta aiwatar da shi. Wasu wai suna cewa ai wannan ba gashi ba ne, zare ne. Ku gane? Zare ne. Kun taba ganin mace ta sa wa kanta farar zare? In dai zare ne, me yasa ba ki daura fara ba? Ha? Eh na. Shi ma a madadin hana, a madadin gashi ne ke, ko ba haka ba? Me yasa kika daura baki wanda yake nuna kaman gashin ki ne? Manzo Allah yake to an sine wa waɗanda suke karan gashi. To bari ma mu karanta hadisi na gaba. Yanzu wannan ba gashi take ba. To mu ji wannan hadisi. An Jabir bin Abdullahi, an karbo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce zajaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an tasila almar'atu bi ra'siha shay'an. Manzon Allah zajara, kun san kalmar azzajru ko? A mene azzajru?
Sawa.
Sawa ko kurare, ku gane ko? Ko sananin gargaɗi shi ana cewa azzajir. Manzon Allah ya sanadin gargaɗi an tasilal mar'atu, mace ta sa bi ra'siha akanta shay'an wani abu. Kan gashi ne wannan, ta sa komi ma akanta wanda yake nuna wannan gashinta ne, amma asali ba gashinta ba. Manzo Allah yake wai yayi sananin kurare, yayi sawa, ku gane ko, yayi sananin gargaɗi akan cewa mace kada ta kuskura ta sa kanta wani abu da ba gashinta ba ne kuma yana nuna kamar gashinta ne. Gane ko? Sai a hattara a je hankali. Kaga ba mu fara karatu da wuri ba, saboda haka ina ganin kamar ko mu kara hadisi babi ɗaya ne.
No.
Ha?
No.
Mu kara babi ɗaya.
No.
Na annisa'ul kasiyat. Amma ya kamata wannan mu sai ana wannan babin shi ma babin kansa ne. Na